الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 11 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da jagororinmu da 'yan uwa da abokanan arziki, domin ƙoƙarin raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji da ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a raya rayuwa da su, sannan musamman a wannan wata mai albarka. Ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da mudarasarsa da karanta shi. Ya Allah, gashi mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunanka, mun haɗu domin ƙoƙarin fahimtar littafinka da sauraron saƙonnin da aka taskance a wannan littafi mai albarka. Sai dai guzurinmu bai da yawa, guzurin ilimi, guzurin fahimta, duka takaitattu ne ya Allah. Amma rahamarka da jin ƙanka ba su da iyaka, muna roƙonka ka yalwata mana fahimta, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani kuma ka ba mu ikon aiki da shi ya Allah. Kafin mu ci gaba ga tambayoyi, maka bayan haka karatun yau a ɗan yi haƙuri, ban jin daɗi, so za mu ɗan yi maneji ne dai insha Allah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Malam, don Allah menene hukuncin matar da take addu'ar aurenta ya mutu? Mace ce kenan ko namiji, Allah wala. Tambayar ko kuma addu'ar auren mace ya mutu, ko kuma wani ne ya haɗu da wata mai ya mutsa masa hazo wacce take mantar da shi ina ne gabas ina ne yamma. So wannan halin sai ya sa ya fara jin cewa gara ya rabu da ita. To wani lokaci mutum zai so a ce dalilin rabuwan ba daga wajen shi ya samo asali ba, to sai ya ta addu'ar Allah ya kawo dalilin da zai sa su rabu. Ko kuma ita matar saboda rashin jituwar hali ko wata matsala ta rashin fahimtar juna ko wani abin da kila ba lallai ta iya bayyanawa a cikin zuciyar, ta iya bayyanawa a bayyane ba, amma yana nan a cikin zuciyarta. Saboda irin waɗannan dalilan sai ta ji cewa to me zai hana, tun da Allah maji roƙon bawa ne, kawai bari ta kalli gabas ta roƙi Allah cewa Allah ya raba alaƙar aure da take tsakaninsu. Wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? Abin da ya fi zama daidai, baiwar Allah ko bawan Allah, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya juya yanayin mana. In dai ka yadda ko kin yadda Allah zai anshi addu'arki, kina kyautata zaton Allah zai ansa miki, to maimakon ki yi negative addu'a, me yasa ba za ki yi positive addu'a ba? Positive addu'a ma'ana addu'ar da za ta kawo ci gaba, addu'ar da za ta haifar da ɗa mai ido, addu'ar da za ta haifar da alkhairi. To maimakon aure ya rabu, sai a yi addu'ar Allah ya canza halin mijin idan shi ne yake da matsala. Ko kuma kina jin ba kya son shi a cikin zuciyarki, to ya Allah ka sanya mun ƙaunar shi. Shikenan an samu kyautatuwar yanayi. Ina ganin wannan addu'ar ai kamar tafi albarka, tafi muhimmanci fiye da addu'ar Allah ya raba tsakani. Dalili shine addu'ar Allah ya raba tsakani ba lallai ta baki lamuni da assurance cewa zaki samu wanda ya fi mijinki da kike ƙorafi a kai ko kuma kike ganin babu fahimtar juna tsakaninku ba yanzu. Saboda haka a matakin farko abin da ya fi shine a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo sauyi na alkhairi, ya canza yanayin da ake ciki. Kai ma a maimakon ka roƙi Allah auren ku ya abin nan a samu rabuwar aure tsakaninka da iyalinka misali, to ka roƙi Allah ya daidaita tsakani, ya kawo fahimtar juna. Ina ga wannan yafi. Allah subhanahu wataala ba abin da ya gagare shi, ma baina tarfati ainin wanti bahatiha yuqallibu Allahu min halin ila hali. Kamar yadda mai hikima yake cewa ma baina tarfati ainin, tsakanin kyaftawa da bismillah, kamar yadda malam Bahaushe yake cewa kyaftawar ido, wanti bahatiha, tsakanin rufe ido da budewa, dan wannan period din, to yuqallibu Allahu min halin ila hali, ya isa Allah ya canza yanayi daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ko ba haka ba? Saboda haka abin da ake samu na rashin jituwa tsakanin ma'aurata a cikin awa ɗaya, a cikin awa biyu, a cikin yini ɗaya, idan Allah ya so sai wata kyakkyawar iska ta kaɗa mai ƙanshi sai ta juya yanayin, sai ka ga an koma ana ƙaunar juna, ana son juna, ana ma juna fatan alkhairi. To amma inda halin zai yi muni da yawa har ya kai yanayin da zaman ya yi ƙunci da yawa, fahimta a tsakani ta yi ƙaranci, har ya kasance ana tauye ma juna haƙƙi tauyewar da ta wuce yadda ake tunani, to ba laifi ba ne a wannan yanayin ki roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah ka ga halin da nake ciki, Allah ka canza min da abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. Kar dai a har yanzu ba a zo maganar ka raba ni da wani ba. Allah ka zaɓi min abin da ya fi alkhairi. In alkhairin shine ki ci gaba da zama da shi, sai Allah ya sanya zaman ya ci gaba amma a kyautata yanayi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, sai Allah ya kawo yadda za a rabu cikin mutunci, cikin girmama juna. Wannan shine ita ce shigen addu'ar da matar Fir'auna ta yi, wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Lokacin da aka ga cewa ta bayyana Fir'auna da shi da shari'a sai dai kawai ya ji a kunne, amma zai wuya ya samu hasken karɓan hasken gaskiya. So a daidai wannan lokacin kaga sai ta nemi Allah ya kuɓutar da ita daga rayuwa tare da Fir'aun. Ina ma mai tambayar addu'ar alkhairi, Allah ya zaɓan mashi ko ya zaɓan mata abin da ya fi zama alkhairi. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum wa alaikum salam. Malam, ina maka fatan alkhairi, kai ma haka da sauran al'umma baki ɗaya. To ya ce yana muku fatan alkhairi. Malam, wani daga cikin ‘yan uwa ya ce in isar masa da saƙon barar addu'a domin yana cikin matsaloli. Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya yaye mana dukkan damuwarmu gaba ɗaya. Kuma ni malam a sa ni a cikin addu'a, aure nake so amma abin ya gagara. Duk lokacin da na yi yunƙurin aure sai abin ya lalace. Hakan har sau huɗu kenan abin yana faruwa. Yanzu haka yarinyar da nake tare da ita, ita ma ta fara mun kauce-kauce. Baka iya aikawa da makaman sace zuciya ba ne ko?
Ai akwai runduna jama'a, kar ka zo a bushe. Ai akwai abin nan mabudin buɗe zuciyar, wanda ita matar ko yarinyar bata san ma ya ake zaka samu mabudin ba, sai dai ta ji ka a cikin zuciyar. Haka ake. Amma majalisin Qur'ani ne, ba karatun soyayya ba. Ban sani ba ko dai ba ni daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddara ma aure ne a nan duniya. Allah sarki, bawan Allah. To sai ka haƙura ka haɗu da hurun in kenan kan. Don Allah ya sa ni a cikin addu'a. Bawan Allah, ka kyautata ma Allah zato, ka roƙi Allah alkhairi. Babu mamaki a ilimin Allah da an bayyana maka waɗancan matan guda huɗu da baka samu ba, abin da ke cikin aurenka da su, da ka gode ma Allah, ya Allah na gode maka da baka kaddaran aure su ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Bawan Allah, kullun abin da Allah ya kaddara maka, ɗauke shi da hannu biyu ka ce ya Allah na gode maka. Ƙila godiyar da za ka yi yanzu ita za ta kaɓo maka wani babban reshe mai 'ya'yan itatuwa na albarka. Mun fahimta? So nawa mutum zai so abu kamar ya mutu, amma daga baya sai ya gode ma Allah, ya Allah na gode maka da baka bani ba. So waɗannan matan da ka so ka aura, kaga a zahiri kai kake ganin cewa alkhairi ne gare ka, babu mamaki zamantakewarka da kai da su ba lallai ta yi daɗi ba. To wannan da ta fara maka kauce-kauce, ita ta biyar ɗin kenan, ita ma babu mamaki ba lallai ta zama alkhairi ba. To amma kuma bari mu hango wani ɓangaren kuma, kai ma sai ka dawo cikin mu'amalarka da yadda kake hulɗa da su, ko dai matsalar a cikin gida take, sai a ɗan duba. Wani ƙila daga yanayin yadda yake magana, kaushin lafazi, wani yadda yake hura hanci da nuna kaza, su kuma bayan Allah nan zukatansu na da taushi, ba sa son mai ɗaga kai da yawa, ko ba haka ba? Ƙila wani abu da yake tare da kai wanda shine dalili, shi ma ka lura ka abin nan, ka dawo da tunaninka cikin gida kenan. Idan akwai wani ɗan rami ko wata ƙofa sai a toshe. Ina maka fatan alkhairi, amma kar ka yanke ƙauna daga falalar Allah. In Allah da zaka samu auren a nan, kuma zaka samu hurun ain din insha Allah, ko kuma alhurul ain din. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Ina malam addu'a Allah ya ƙara ilimi mai albarka, amin. Sannan a taimaka a faɗa mana sifofin mace ta gari da kuma miji na gari da kuma wani irin, wannan ai karatu ne, wani irin mutum ne ake ba shi aure idan ya zo neman aure. Yau dai a tambayoyin na aure ne kamar yadda Annabi sassana ya umarni, kuma ya halatta uba ya je ya nemo mutumin kirki mumini. To ya san mumini? Mumini saninsa sai Allah. Ya zo ya auri ‘yar shi. Kuma wani aure ne ya fi kowane albarka a wajen Allah? Kuma ina son malam ya ba mu shawara akan ya za a yi mu zama mutanen kirki. Ta to a taƙaice ba mu da lokaci, amma bari mu dunkule masa amsa. Ɓangare na farko, siffar mace ta gari ko miji na gari. Waɗannan akwai siffofin da suke da alaƙa da mutum shi karan kanshi, akwai kuma siffofin da suke da alaƙa da huɗarsa da wacce yake so ya aura ɗin ko matarsa da ya aura. To amma kafin nan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa shi aure wata alaƙa ce da ake so a gina, wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da ita, wacce ake sa ran idan Muhammadu da Aisha sun haɗu a ƙarƙashin wannan rayuwar auren, za su taimaki juna wajen bin Allah, za su yi abin da Allah yake so, za su taimaki juna wajen cika ma juna burinsu na addini ko na rayuwa, Za su taimaki juna wajen matsawa gaba a wajen alkhairi, za su taimaki juna wajen samar da zuri'a ta gari wacce addini zai yi alfahari da ita, za su samar da al'umma ko zuri'ar da za su bauta ma Allah, su kaɗaita Allah a bayan ƙasa. To wannan lemar ko wannan inuwar ita ce ake kafawa ko ake sawa domin a ƙarƙashinta ma'aurata su shigo cikin rayuwar aure da wannan manufar domin a samu albarkar aure. To in mun fahimci wannan, sai mu gane cewa ashe siffofi na farko suna da alaƙa ne da zuciya, tsarkinta, manufarta. Mun gane? Sai sannan kuma abin ya zo ɓangaren ɗabi'u na yau da kullum, tunda ita ɗabi'an nan tana da alaƙa ne da abin da yake cikin zuciya, sai yake bayyana a ɗabi'unmu na yau da kullum. Ko ba haka ba? Ba yadda za a yi mutum ya zama mai ɗabi'a da ta sha bamban da abin da yake cikin zuciyarsa. Yana da wahala, ko ya ɓoye, watan wata rana za ta bayyana, za a gane. Wa mahma yakun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk sanda mutum yake da wata ɗabi'ar da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa, yau da gobe, yau da gobe sai ta bayyana, sai an gane kirki ko akasin haka. To a taƙaice, daga cikin siffofin da suke taimakawa wajen fahimtar juna a rayuwar aure, kowa ya zama mutumin kirki. Me ma'anan mutum ya zama mutumin kirki? Kowa ya san me mutumin kirki: riko da gaskiya, girmama juna, martaba juna, sanin manufar da za a yi auren saboda ita. Me yasa za ka yi aure, bawan Allah? Ka tambayi kanka wannan tambayar. Tambayar kanka wannan tambayar za ta taimaka wajen ka san irin ma matar da za ka aura. Ita ma mace in ta tambayi kanta me yasa za ta yi aure, wannan zai determining irin namijin da za ta yadda ya aure ta. Ko ba haka ba? Idan ya zamana an haɗu ne domin a taimaki juna akan alkhairi, ashe za a faɗa ma juna gaskiya kenan. Miji ba zai bari ga gaskiya don ya ta fito daga matar ya ƙi karɓa ba, ko kuma ita ta ƙi karɓar gaskiya ba. So duka waɗannan abubuwan suna taimakawa ta ɓangaren kyautata alaƙar aure, siffantuwa da amana, amana na karabo ya daga gidan iyayenta, ita ma ta riƙe maka amanarka a matsayinka na mijinta. Ko ba haka ba? Daga cikin abin da yake taimakawa shine ya za a yi kowa ya ƙudirce a cikin zuciyarsa cewa zan taimaki abokin zamana domin mu ci gaba, ya samu ci gaba a rayuwa. Misali, yadda suke cewa, How can we complete each other?" Ya za a yi mu taimaki juna wajen cike giɓin da yake cikin rayuwarmu? Wannan shi yake kai mu zuwa wata gaba mai muhimmanci waɗanda wacce malamai masana ɗabi'ar ɗan adam suke cewa a ɓangaren aure, suke cewa ka yi ƙoƙari ka auri matar da za ta zama additional brain zuwa ƙwaƙwalwarka, ta ƙara. In ka aure ta, za ka zama mai ƙwaƙwalwa biyu, ita ma mace ta zama mai ƙwaƙwalwa biyu idan ta aure wani. Me ake nufi da ƙwaƙwalwa biyu? Ba wanda yake da ƙwaƙwalwa biyu, kowa ɗaya yake da ita. Amma idan ka samo mata mai hangen nesa, mai basira, mai natsuwa, mai iya ba da shawara, kai ma ka ba ta damar ta yi tunani kuma za ka karɓa, to sai ya zama na kana zaune ana maka tunani, kaga ka samu wata ƙwaƙwalwa kenan a gefe, ana maka tunani, ana taimaka maka wajen hango abin da yake daidai. To amma ita kanta mace ba za ta yi wannan ba sai an martaba ta, sai an kimanta ta, sai an nuna cewa ra'ayinta yana da daraja, sannan sai ta producing ɗin tunani mai kyau wanda zai yi amfani. Daga cikin abin da yake siffofin da suke taimakawa a cikin rayuwar aure ga duka kenan, ban bambance ba tsakanin mata da mazan duka, shine kowa ya yarda cewa shari'ar Allah ita ce a gaba a cikin rayuwar aurenmu. Wannan yana taimakawa wajen samun albarka, kuma yana taimakawa idan an siffanta da wannan siffar tun kafin a shigo rayuwar auren, sai ka ga aure ya yi albarka, ya yi kyau. Kuma ka nemi matar da za ta yadda da kai a matsayin miji, miji na shari'a, ba miji na al'ada ba.
Miji na shari'a daban da mijin al'ada. Duk mijin al'ada biyayyar da za a yi masa za ta sha bamban daga gari zuwa gari. Amma mijin shari'a ba shari'a ɗaya take a duk inda ake. So ka samo matar da za ta yadda ta bi ka a matsayin miji na shari'a, ta yi maka biyayya tsakani da Allah, ta yadda ta yi maka biyayya ba dan kai ba, dan Allah ya ce a yi ma miji biyayya. Ke ma ki auri mijin da zai kyautata miki, zai karrama ki, ya martaba ki, ya daraja ki a matsayin ki na matarsa. Ya riƙa kyautata miki ba din dole ba ne kawai irin ba yadda na iya, a'a, ya kyautata miki dan neman yardar Allah, dan Allah ya ce a kyautata ma iyalai. Hasali ma wannan alama ce daga cikin alamomin cikan imani da kyautatuwar addini. Ki samu miji da zai girmama iyayenki, ya ɗauke su a matsayin iyaye, ba a matsayin kawai waɗanda ya haɗu da yarsu ya aura shi kenan, in alaƙa ta lalace an lalace kenan, babu zumunci babu abin nan. Ke ma ki shirya martaba iyayen mijinki, ki ɗauke su a matsayin iyayenki tsakani da Allah. Duka waɗannan wasu ɓangarori ne masu muhimmanci waɗanda suna da yawa, su kansu karatu ne mai tsawo. Ɓangare na biyu yake cewa ya halatta mutum ya je ya nemo mutumin kirki abin nan sosai. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. Annabi Musa lokacin da ya zo garin Madiyan ba ya haɗu da 'yan mata guda biyu ba, to da ya taimake su ya ba su ruwa suka koma, sun koma sun faɗa ma mahaifinsu cewa mun haɗu da wani bawan Allah mutumin kirki kaza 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 kaza. Suka ba shi shawarar cewa ina ma da zaka ɗauke shi a matsayin yaron gida wanda zai riƙa hidimta maka, ya riƙa kulawa da dabbobi da abubuwan da kake buƙata na rayuwa. Da ya zo, Annabi Musa ya zo wajen wannan bawan Allah sai ya ce masa, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatai, ina bijiro maka da ka nemi auren ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu, ni kuma zan aurar maka da ita bisa sharaɗin sadaki ya zama na shine ya zama za ka yi min aiki na shekara 8. Ga sadakin babba ne kenan. Amma ya ce fa'in atmamta ashran fa min indik, idan ka cika shekara, in ka cika 10, to wannan daga wajenka ne, ma'ana alkhairi ne da ya zo daga wajen wanda ya san alkhairi. Kuma haka Annabi Musa ɗin ya yi, sai da ya cika shekara 10. Kaga ashe yana da kyau idan ka ce sadaki nawa ne, aka ce 100,000, sai ka ƙara da 50, sai ka ƙara da 100 misali, to ga 200,000. Ko ba haka ba? Abin da ya kamata kenan inda hali. Allah ya samu dace. Shi sadaki yana martaba da daraja idan ba a matsa ma shi mai bayarwan a ce dole sai kaza ba. To shi kuma idan mutuncinsa da karamcinsa sai ya bayyana cewa an ce kaza kuma sai ya ƙara inda hali. Wani aure ne ya fi albarka? Auren da aka shige shi da kyakkyawar manufa, aka nemi yardar Allah, kowa ya zo da kyakkyawar manufa, da kyautata ma juna zato, aka bi koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tun wajen neman auren, wajen auren, don wasu auratayyan ana cire albarkan da ke ciki ne tun wajen neman auren, an yi aikin asha an saba ma Allah, ta yaya za a samu albarka bayan aure? Lokacin biki an sheƙe aya, an yi abin da bai kamata ba, bayan da za a samu ai tunanin kuma 'ya'ya masu albarka ko kuma fahimtar juna ko kuma kyakkyawar alaƙa. Abu na ƙarshe, ya za a yi mutum ya zama mutumin kirki? Ya riko da ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu, don duk wata siffa ta kirki an ambata a ciki, duk wani tsoratarwa akan mummunan siffa Allah da manzansa sun bayyana mana. Daga cikin irin waɗannan siffofin, tsarkake zuciya daga duk wani datti da wata dauɗa da take cikinta, girman kai, hasada, ƙyashin alkhairi ga mutane, jin haushin mutane haka nan ba gaira ba dalili, tsabar san kai wanda yake zai sa mutum ya danna haƙƙin wasu, jiji da kai, nuna ƙasaita. Kaga waɗannan duka suna da alaƙa da zuciya. Ɓangaren alaƙar bawa da mahaliccinsa, yin abin da Allah yake so, kusantar Allah. Da zarar ka san abin da Allah yake so, to kar kai jinkiri wajen aikata shi. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi a cikin rayuwarka, a cikin kasuwancinka, a cikin jagorancinka, a cikin gidajenmu, a cikin al'amuranmu gaba ɗaya, a ƙoƙarin kauce ma tafarkin shaiɗan da saba ma abin da zuciya take so wanda yake ya saba ma abin da Allah yake so. Zama da mutanen kirki da ƙoƙarin koyi da su da siffantuwa da siffofin mutanen kirki, duka waɗannan wasu ɓangarori ne masu muhimmanci waɗanda suke taimakawa wajen mutum ya zama mutumin kirki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da siffantuwa da waɗannan siffofin, ya sa mu zama mutanen kirki a duniya da lahira, ya ƙarfafe mu wajen riko da gaskiya da ƙoƙarin binta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am, akramakallah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka, kamar yadda muka fara bayani jiya, ya ambaci cewa idan mutum yana so ya rabauta, idan mutum yana so ya hau tudun mun tsira, idan mutum yana so ya dace da alkhairai da albarkar duniya da lahira, to ga hanya. Mecece wannan hanyar? Yuti illaha, yayi ma Allah biyayya, wa rasulahu ko war rasula, yayi ma manzan tsira sallama biyayya, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah akan kurakuransa na jiya da shekaran jiya, ya damu da saban da yayi, ya nemi gafarar Allah, wa yattaqihi, sannan ya zama mai taka tsantsan da tsoron Allah a cikin abin da ya rage na rayuwarsa. To waɗannan siffofin duk lokacin da suka samu a cikin rayuwar ɗan adam, to tabbas an samu wani kyakkyawan ma'auni da zai tabbatar da cewa da yardar Allah an kama hanyar da za a samu babban rabo. Wannan ayar har wala yau da ita da ayar da ta gabace ta, inna ma kana qaulal mu'minina, suna tabbatar mana da cewa ashe babban ma'aunin imani shine nauyin biyayyarka ga Allah. Babban ma'aunin san manzon Allah sallama shine a daga a ji nauyin biyayyar da kake masa. Saboda ƙaunan nan da kake masa tana farawa ne daga imani da shi, ko ka yarda da shi, ka yi imani da shi. To tunda ka yarda da shi, ka yi imani da shi, shi yasa kake son shi. To ai dole ne ka yarda kuma ka yi imani da abin da ya faɗa. Shi yasa ba yadda za a yi mutum ya ce yana son Allah so na gaskiya, sannan ya kasance babu cikakken imani a cikin zuciyarsa. Daidai gwargwadon tawayar da za a samu ta imani, daidai gwargwadon gazawar da za a samu na san Allah. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ay biqadri imanik, biqadri hubbika li bari'ika wa khaliqika subhanahu wa ta'ala, wa biqadri hubbika lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam, biqadri inqiyadika li awamirihi wa wattiba'i athari. Daidai gwargwadon yadda kake tsananin san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, daidai gwargwadon yadda za ka yi masa biyayya, ka riƙa bin tafarkinsa, ina ya bi, me ya ce a yi, me ya koyarwansa. Idan ka ga mutum yana bibiyan waɗannan ɓangarorin, to wannan alama ce ko wani ma'auni ne daga cikin kyawawan ma'aunai waɗanda suke tabbatar da cewa yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Jama'a, ayoyin a fayyace suke, an gama bayani, ba abin da ya rage sai kyakkyawan sauraro da kyakkyawan bi. Allah ya ce da manzansa, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to ya za a gane kuna son Allah? Fattabi'uni, ku bi ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe daga cikin alamomin son Allah shine ka so masoyinsa kuma kai masa biyayya. Fattabi'uni, ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullahu. In kuka yi haka, aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in suka yi haka to yuhibbukumullahu, Allah zai kaunace ku, Allah ya so ku. To bawan Allah, shin ka san ma'anar Allah ya kaunace ka? Kai ɗin nan Muhammadu da kake kallo na yanzu, a ce Allah yana son ka. Ai Allah ya tarfa ma komai naka nono, ya huce garinka. Ko ba haka ba? Har da dakeranka, ba garin ba, komai Allah ya turfa ma garinka da dakeran da komai. Allah ya ce yana son ka. Wallahi al'azim, duk wanda Allah ya taimake shi, Allah ya ƙaunace shi, to babu shi babu nadama, kuma masoyi ne, waliyin Allah. Allah yana son ka, to me ya rage maka bawan Allah? Duk kowa ya ƙi ka wallahi. Allah yana son ka, to me ya rage maka? Mecece matsalarka? Ba wai Allah a ambace ka ma a fadar Allah, ambaci sunanka a ce wane, a ambace ka akan alkhairi, ka sha kwana. Kwanar ma in an zo ba za a hango ka ba, ka riga ka wuce. To ballantana Allah mahaliccin sammai da ƙasai ya soka. Bawan Allah, kyauta mafi daraja kenan, kyauta mafi tsada kenan. Duk wata kyauta za ta biyo bayan wannan ne, din ko kyautar aljanna ba ta kai wannan ba, saboda za a baka kyautar aljanna ne in an soka. Saboda haka za ta biyo bayan ƙaunar da Allah yake maka. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya soka. Shi yasa yana da kyau a cikin addu'a ka riƙa roƙon Allah, ya Allah ina son ka, ya Allah ka so ni nima. Amma bayan da za ka faɗi haka sai in ka san kana son Allah. To kuma ya za a yi ka ce kana son Allah ba ka bayyana haka soyayyan a cikin yi masa biyayya? Hasali ma wani uslubi ne mai kyau na addu'a. In ka zo roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya Allah ina son ka, Allah ni ma ka so ni, ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ina son ka. Allah ya ji cewa kana furuci da ƙaunarsa da san shi, so na biyayya gare shi, so na mantawa da kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, idha sahha minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Hikima yake cewa in dai ka ƙaunace ni ya Allah, ka so ni, to ai ni ban da wata matsala, to kowa ya je ya fushin shi da ni ma, saboda ban ma san yana yi ba. Sannan in dai alaƙa ta da kai ya Allah ta zama mai kyau, to ko da rayuwar tana da kunci, ko da babu kayan more ma rayuwa, to ai ina cikin aljannar rayuwa. Saboda wannan shi zai ke bani ɗanɗanon rayuwa, ba kayan alatan da nake rayuwa da su ba. Wannan shi yasa bayin Allah na gari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi rayuwa ta a zahiri ta kunci, babu kayan more ma rayuwa, amma kuma rayuwar da suka yi rayuwa ce managarciya cikin daɗi da kwanciyar hankali. Ƙila jin daɗin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi yayi a rayuwarsa, inda za a raba mutanen duniya gaba ɗaya, to ƙila shine jin daɗin da dukkan zukatanmu suke jin daɗi yanzu. Me yasa? Saboda ƙarfin imanin da kyautata alaƙa da Allah subhanahu wataala.
To Allah ya ce yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hanyar da zaka bi kenan a yarda da kai, a ƙaunace ka, a gafarta maka zunubanka. Wannan jama'a shine ma'aunin biyayya. Ma'aunin biyayya ga Allah shine kai masa, ma'aunin imani shine kai ma Allah biyayya, ka bi tafarkinsa, ka nemi yardarsa shi kaɗai. Wa man yuti illaha war rasul wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Sai Allah ya ce mene?
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Na'am.
قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqsamu billahi, sun yi rantsuwa iya ƙarshen rantsewar da za su iya yi, sun ta rantsa-rantse. Su waye? Wannan jumlan ma'tufatun ala jumlati wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul. Jumla ce da take da alaƙa da jumlar ayar farko, ayar da take magabaciyar aya, wacce a cikinta Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin abin da munafukan nan suke faɗa. Kamar ana cewa ne bayan cewa da suka yi mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzan Allah, mun yi biyayya, daga cikin maganganun da suke faɗa shine kuma wa aksamu billahi jahda aymanihim, sun yi rantsuwa iyakan ƙarshen rantsuwan da za su iya yi. Akan me suka rantse kuma da wa suka rantse? Sun rantse da Allah, aksamu billah jahda aymanihim. Jahda aymanihim siffar yadda suka rantse. Jahda aymanihim kalimatun mansubatun abin nan alal masdariya li alfi'l al-mahdhuf wa hiya fi mawdi' al-hal. Kalma ce da aka yi mata nasba a harshen Larabci, tana fa'idantar da yadda siffar rantsuwar tasu. Rantsuwar da an kai matuƙa wajen rantsewa, an ta maimaita ta, sannan ƙila har an yi amfani da wani body language, daga hannu ko wani abu da yake nuna ƙarshen rantsuwa, shine jahda aimani. La in amartahum la yakhrujun. Idan ka umarce su da cewa su fito a tafi yaƙi, za su fito. Sai Allah ya ce da manzansa, ka ce da su la tuqsimu, qul la tuqsimu, kar ku wahalar da kanku ku yi ta rantsa-rantse. Ta'atun ma'rufa, ai an riga an san biyayyar ku, biyayyar gaskiya ce ko kuma biyayyar ƙarya. To tunda an riga an san cewa biyayyar ta ƙarya ce, me yasa za ku wahalar da kanku, ku wahalar da shari'a, ku yi ta rantsuwa? Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah masani ne na abubuwan da zukatanku suke taskancewa, wanda kuke bayyana shi a aiki, da saɓawar da ke tsakanin furucinku da abin da zukatanku suke ɗauke da shi. Kuma zai ba da labari, kuma labarin nan ba kawai labari ba, a za a yi muku hisabi a kai. Wannan ita ce fassara ta kai tsaye ga wannan aya. Sai mu je zuwa fa'idoji da abin da ke da alaka da wannan aya mai daraja. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, me ya kawo, me yasa suka yi wannan rantsuwa? Me yasa suka kawo maganar cewa ya Rasulullahi, idan ka umarce mu fita yaki za mu fita? Dalili shine lokacin da aka gayyace su cewa a je wajen manzon Allah sallama domin ya yanke hukunci, suka ce a'a, allambaran ba sa son hukunci a kotun manzon Allah sallallahu. To ai yanzu an bankaɗo sirrinsu tunda an faɗi munafuncin da ke cikin zukatansu na cikin imani. To sai suka ji kunya da wannan halin da suka shiga. To shi munafiki kullum idan ya faɗa a nan ba zai yadda ba, sai ya ƙara kafa wata majalisan ko wani tubali na sabon munafunci domin ya wanke munafuncin jiya. To sai suka fito da sabuwar dabara. Sun faɗi a wajen kai hukunci kotun manzan Allah sallallahu, to bari su nuna cewa ai suna da wani imani. Imanin shine ya Rasulullah, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu, suka ce ya Rasulullah, idan ka gayyace mu Ka ce a je jihadi, za mu fito fa, za mu bar iyalanmu, za mu bar dukiyarmu, za mu bar gidajenmu fito. Me yasa suka faɗi wannan? Ai fitowa a bar gida, a bar iyalai, me shi yafi wahala, ko kuwa a je wajen Annabi sallallahu alaihi ya hukunci? Wanne yafi wahala? Fitowa a bar gida, a bar iyalai shi yafi wahala. To ya Rasulullahi, ga wani abin da yafi wahala ma yafi kai hukunci zuwa wajenka, mun yadda mu bar iyalanmu mu je jihadi. Wannan shine dalilin da yasa wannan ayar ta sauka. Sai Allah subhanahu wata'ala a nan ma sai ya ƙara bankaɗo sirrin zukatansu, sai aka ce la tuqsimu, kar ku wahalar da kanku wajen rantsuwa. A wannan lafazin na wa aqsamu billahi jahda aymanihim, Allah ya ambace shi a Qur'ani a wajaje daban-daban, wanda ya siffanta irin yadda munafikai suke rantsuwa, sai ya ce jahda aymanihim. Jahda aymanihim, asali aljahdu a larabci muntaha baqa, ƙarshen abin da zaka iya yi shine aljahd. Za ku iya tunawa da hadithin zuwan Jibril ga manzon rahama sallallahu, faghattani hatta balaga minni aljahd. Mala'ika Jibril sai ya matse ni har sai da kamar ka ce lakar jikina ta gama karewa, ba na iya katakus. Ƙarshe kenan shine aljahd. To su ma munafikan nan in suka tashi rantsuwa ta ƙarshe suke yi, wacce daga nan ba wata rantsuwar da za su ƙara yi, amma abin baƙin ciki rantsuwa akan ƙarya. Allah ya ambaci wannan a cikin faɗinsa wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allah wa ma yush'irukum annaha idha ja'at la yu'minun. Sun yi rantsuwa, ƙarshen rantsuwa suka ce idan ayar Allah ta zo za su yi imani. Sai Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Duk ku ƙyale su da wannan rantsarantsan da suke, wa ya faɗa muku ma idan ayar ta sauka za su yi imani? Wannan ayar ta yi kama da wannan ayar da Allah ya ambata a nan a suratul Nur, da suka ce idan aka yi musu umarni da su fita su je jihadi za su fita. Kar ku ɓata lokacin ku yi rantsuwa saboda an san cewa ba za ku fitan ba, duk ƙarya ne misali. A rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, ko yawan rantsuwa ba abu ne da ake san shi ba. Shi yasa daga cikin siffofin munafikai akwai yawan rantsuwa akan ƙarya. To kai kuma mumini ba a so ka riƙa yawan rantsuwan ko akan gaskiya ne. Me dalili? Daga cikin dalilai shine ambatan sunan Allah subhanahu wata'ala, ana sa ran duk sanda aka ambaci sunan Allah a ambace shi akan babban abu ne. Kunnuwa da sun saurara mai magana suka ji yayi rantsuwa, to sai su gane cewa yana isar da wani babban sako ne gare su. Amma idan yanzu ya rantse, bayan minti 1 ya ƙara rantsewa, bayan minti 2 ya ƙara rantsewa, bayan minti 3 ya ƙara rantsewa, yayi yawa abu. Duk da a cikinmu akwai wasu wanda sun saba da yaminul lahu, na rantsuwar da ma ba sa hararo cewa rantsuwan suke, kawai rantsuwa ta magana. A an tashi lafiya, wallahi lafiya lau, ya gida, wallahi lafiya lau, ya jama'a, wallahi lafiya lau, ya al'amura, wallahi lafiya lau. Kaga akwai matsala. To duk ran da ka zo ka rantsan tsakani da Allah sai a ɗauka irin wancan wallahi wallahi in ce. Saboda haka kar ka saba da rantsa-rantse. Tun kana rantsewa, rantsuwar sai ta zama ratsuwa, ma'ana ba rantsewa, ratsewa ake yi. Saboda za ka yi ta faɗa ka manta ma ka rantse. To kaga ba abin da ya kamata ba ke. Kishiyar irin wannan rantsuwar akwai al-yaminul ghamus, wa summiyat ghamusan li'annaha taghmisu sahibaha fi an-nar. Mutum ya rantse akan ƙarya kuma ya rantse da Allah. Wannan ya yi abin da yake fusata Allah, saboda sunan Allah jama'a suna ne mai tsarki. Zukatan bayan Allah da zaran sun ji sunan Allah zukatan na motsuwa, suna karkaduwa saboda an ambaci sunan Allah. Dabba Idan aka ambaci sunan Allah, jama'a tana motsawa motsawa na musamman. Wannan yana daga cikin sirrin da yasa aka ce in ka zo yanka dabba ka ambaci sunan Allah, duk wannan ya taimaka mata wajen ta ƙara tunkuɗo duk wani jinin da zai cutar ta fito da shi waje. Saboda ka ambaci sunan Allah. To sai kuma ka ambaci suna mai daraja akan ƙarya, akan abin da ka san ba gaskiya ba ne. Abin da ya fi wannan muni shine mutum ya rantse da Allah akan ƙarya ya ƙwato haƙƙin da ba nashi ba. Ya ce ya ji ya gani, ya rantse da Allah akan ƙarya, a haka ya samu wata dukiya ko wani abu akan ƙarya. Karka kuskura ka siffanta da wannan, din idan mutum ya bari ya shiga wannan da'irar ko ya siffanta da wannan siffar, to ya taro babban match, ma'ana ya taro makansa matsala. Shin daga cikin fa'idojin wa aqsamu a nan, idan mutum ya yi rantsuwa ya ce ya rantse, ko bai ce ya rantse da Allah ba, me hukuncin rantsuwansa? Ce ka rantse, ya ce na rantse. To shin na rantse rantsuwa ne? Misali mutum ya ce ya rantse, wannan rantsuwa ne? Wannan yana da alaƙa da yanayi. Din a cikin Ƙur'ani akwai inda Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa sun rantse, ya ce abin nan, ya ambaci lafazin rantsuwan, amma kuma bai ce sun rantse da Allah ba. Kaga wannan yana nuna cewa an rantse a inda an san rantsuwa ne da Allah, sunanta rantsuwa. Daga cikin misalan irin wannan akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a ha'ula'il ladina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma udkhulul jannata la khawfun alaykum udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Allah ya ce a ha'ula'il ladina aqsamtum, ake ce ma 'yan wuta, waɗannan 'yan aljannan da aka taho da su za su shiga aljanna, ba ku ba su ne jiya da shekaran jiya a duniya kuka rantse kuka ce ba za su shiga aljanna ba? To ga su yanzu za su shiga aljanna. Sai Allah ya ce aqsamtum, kuka rantse. Kaga bai ce a ha'ula'il ladina aqsamtum billahi ba. Mun fahimta? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Fa'ida ta gaba wacce take da alaƙa da rantsuwa, ‘yan kasuwa masu sai da kaya su ji tsoron Allah, su daina rantsuwa, su daina yawan rantsuwa, ko da akan gaskiya ne. To amma daga cikin matsalar da ake samu, ‘yan kasuwa suna daga cikin wanda suka fi yawan rantsuwa. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Ka zo za ka siyar da abu, ka faɗa masa, na siyo misali, ba zan siyar ba sai a kaza, a kan kaza. Wallahi ba kaza, wallahi ni ma ban samo shi aka ba, wallahi kaza, wallahi albarka. To ai kana cire albarkan ne da wannan wallahi wallahi da kake. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun, la yakhrujun, za su fita. Al khuruj a cikin Qur'ani fita kenan ko, yana zuwa da ma'anoni da yawa. Ko kuma mu kalle shi ta wani ɓangaren, jihadi da zuwa yaki a ƙur'ani ya zo da suna daban-daban. Ya zo da suna ƙarar ka ji an ce jihad, jihad, jihad. Ya zo da qital ko? Sannan ya zo da wasu kalmomi ba haka ba. Daga cikin kalmomin akwai al-khuruj, fita. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Law kana 'aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa wa sayahlifunna law na'am لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون إن أردنا بهك أي وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم. يوبا نتوك لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. Kaga sai suka Allah ya ba da labarin cewa suna rantsewa Cewa da sun samu dama da sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi, fita zuwa ina? Zuwa yaki. Hakanan Allah subhanahu wataala ya ce walau aradul khuruj la a'addu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Da sun yi niyyar fita, fita zuwa ina? Zuwa yaki. Kaga ashe fita anan tana zuwa da ma'anar zuwa yaki. Hakanan a Qur'ani akan iya siffanta, akan ambaci yaki da sunan alliqa, haɗuwa. Fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqabi, idan kuka haɗu da kafirai to a gwabza, a sare wuya. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Kaga laqitum, laqitum, alliqa anan haɗuwa a Qur'ani anan ana nufin yaki. Hakanan yaki ko jihadi a Qur'ani yana iya zuwa da ma'anan alfirar. Ko ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard infiru khifafan wa thiqalan, da makamantan irin waɗannan ayoyin, ma'ana fita a guje domin ɗaukaka kalmar Allah, domin haɗuwa da abokanan gaba, domin ɗaukaka darajar addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuqsimu, kar ku rantse. Wannan lafazin na cewa kar ku rantse yana zuwa yana da ma'anoni da yawa. Shin an ce kar su rantse an hana su rantsuwa ne? A'a, an ce kar su rantse duk rantsuwan ba ta da amfani, yana daga ciki. Wanda kasancewa da rantsu da ya rantse da bai rantse ba, to ai gara kar ya rantse, din ƙara rantsuwar wani ƙarin laifi ne a wajen Allah wanda bai da amfani. Halafat lana alla tahuna uhudana faka'annaha halafat lana alla tafi. Haka wani mai hikima yake cewa ya zo wajen masoyiyarsa, amma ita ɗin a wajenta shi ba masoyi ba ne, ma'ana shi ne yake tsananin santa amma shi ta ba ta san shi. Sai yake cewa halafat lana, ta rantse ƙarshen rantsuwa Allah ta huna uhudana, cewa ba za ta saba alƙawarinmu ba, ita masoyiyar shi kenan. Sai yake cewa amma faka annaha halafat lana Allah tafi, sanda take rantsuwar kaman tana rantsewa ne da cewa ba zan fa cika alƙawari ba. Mana tana rantsewa zan aure ka, to rantsuwar da take yi ta cewa zan aure ka rantsuwa ne da take cewa ba zan aure ka ba. Kaga ai ƙarshen tukka da warwara kenan. So irin wannan rantsuwan da ta siffanta da shan bamban tsakanin abin da zuciya take ɗauke da shi, shine Allah ya ce la tuqsimu, kar ku bata mana lokaci, kar ku bata ma wani lokaci, kar ku bata ma mu'minai lokaci. Ku riƙa rantsuwar da an riga an san cewa ta'atun ma'rufa, an riga an san irin biyayyanku, biyayyanku ta ƙarya ce. Saboda haka ko kun rantse ko ba ku rantse ba, a halinku da yanayinku tabbataccen abu ne sananne. Wannan yayi kama da isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum astaghfarta lahum aw am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, duk ɗaya ne. Ko kuma ya zamana ma'anar la tuqsimu, kar ku rantse, ta'atun ma'rufa, ay ta'atun ma'rufatun aula min al-ayman al-kadhiba. Kar ku rantse, ba rantsuwa ce ake buƙata a nan ba, abinda ake buƙata ta'atun ma'rufa, biyayya ta gaskiya ita ake buƙata. Ka rantse ko baka rantse ba ka bar rantsuwanka, amma kai biyayya ta gaskiya, biyayyar gaskiya ta fi rantsuwa akan ƙarya. Ko kuma ya zamana abinda ake nufi a nan shine ku daina shagaltuwa da yawan rantsuwa, rantsuwar da ku kun san cewa ba akan gaskiya kuke yin ta ba, ku tattara ina ku, ku saving energy ku, ku koma biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna Allaha khabirun bima ta'malun. Babban sako anan shine jama'a, kowa daga cikin mu ya fahimci cewa duk abin da ya aikata watan wata rana Allah zai ba da labarin aikin da muka aikata, ƙarami ne ko babba. Amma kafin nan An taskance abubuwan da muke faɗa a babin magana, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi. Yanzu ni kalmomin nan da nake ta ruwansu misali ana ta rubutawa. Allah ya mana gafara. Abin da kake ji za a rubuta duk abin da ka ji, kuma kunnuwanka za su yi shaida. Hannunka abin da ya yi zai yi bayani, ƙafarka. Duka wannan yana daga cikin inna Allaha khabirun, masani ne, ba abin da ya ɓoyi masa na ayyukanmu. To amfanin wannan sanin shine a samu abin da za a yi hisabi da shi, wanda kai kanka za ka yadda cewa abin da aka yi na hisabi a kanka an yi adalci, din tun yanzu an faɗa maka cewa ana rubutawa, an san abin da kake aikatawa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu shuka alkhairi, mu yi abin da zai faranta mana rai idan mun haɗu da Allah subhanahu wataala, ko mun kankantansa. Mu yi ƙoƙari mu kauce ma abin da zai haifa mana da fushin Allah subhanahu wataala, mu tsarkake zukatanmu, mu siffanta da kyauta kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.